Idan 'yan gidan sarauta sun yi kure, sai mu ɗora wa mutanen Saudiya gaba ɗaya. Akwai adalci? Saudiya ta lalace? Kai ne ka lalace. Har yau bayan da ya kai Saudiya addini, suna addini. Ba wai Saudiya yake so soka ba, aqidar sunna da tauhidi yake nufi. Haka suke. Har yau Saudiya ina ne aka buɗe wa bokaye ƙofa suna bokanci a zahiri, a fili, a ce ga wani wurin da ake bokanci, an ba da wannan dama? Babu. Ina aka buɗe ƙofa a Saudiya ana yin bid'a a fili? Ba su hana ba. Ka duba yadda aka ba masallaci tsaro, aka ba addini tsaro, aka ba tauhidi tsaro. Addinin nan ana kula da shi. A ɗebo 'yan ƙasashe daban-daban da suka musulunta, a koya musu musulunci, a maida su ƙasar su zan malamai. Nawa aka yi? Yau manyan malaman da muke takama da su a Najeriya, a ina suka yi karatu? Ku je ku tambaye su. Saudiya ta ɗau nauyin cin su da shan su, ta musu riga, ta musu wando, ta ba su wurin kwana, ta ba su abinci. Saudiya ta musu komi don su koya addini, su zo su koya mana, kuma wallahi muna amfana da su. Kama tun daga Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, Professor Mansur Sokoto, da irin su abin nan Dr. Tukur Almanar, da manyan malaman da ba za su kirgu ba, wanda Najeriya yau muke takama da su, Saudiya ta karantar da su kyauta. Ko wannan kaɗai bai kamata mu ga mutuncin su ba? Wai a wayi gari malami ba ya je Saudiya a bashi ɗakin kwana, a bashi abinci ya ci, a koya masa karatu, a mai abin da za a mai, kuma ya dawo ya ga bai da abokin gaba sai Saudiya. Ka gwamna yayi asara. An lura yayi asara. Idan ma suna da kuskure, baka zuwa ka gaya musu. Wannan abin da kuke gani ba fa yaƙi ne fa na sunkuru. Idan kuka bari aka danne ko haka za a ƙare. Da haka mu muna faɗan alherin mutum in yayi ba daidai ba, kuma muna ne muna faɗa. Amma dai ka sani, waɗanda kake ganin ba abin da suke wa addini. Babu ƙasar da Saudiya ba ta da hannu wurin taimakawa addini a ƙasar. Na ƙalubalanci ko ina ne kuwa, duk inda ka sani a duniya, Saudiya na da hannu wurin taimakon addini da gina makarantu da masallatai da ainihin producing malamai. Amma idan mutum ya zo yana magana kan Saudiya, yadda ka san yana magana kan wasu kafirai, kamar kafirai. Wai ai sun biya wa Turawa. Wannan dai ita ce kaɗai sukar da ake yi, sun biya wa Turawa. Banda wannan, kawo wata ka kawo. Don haka mutum ya sa abin da yake yi. A yanzu dai a duniya babu inda za ka je ka koyi addini mai tsarki wanda ba biɗa ciki, ba shirka ciki, kamar ƙasar Saudiya. Duk duniya ba kamar dai Saudiya ɗin. Daga nan ka faɗi inda za ka, ina ne sai Saudiya ɗin. Mutum yana karatun masters da matansa biyu, an ba shi gidan zama, wuta kyauta, ruwa kyauta, abinci kyauta, haɗa kuɗin kashewa. Wannan abu ne da idan mu ya gani. Mun shiga gidan wani wanda yake masters, na ce kai, ai nan gurin ba za ka so karatun ya ƙare ka koma Najeriya ba. Ba za ka so karatun ya tsaya ba wallahi ka koma Najeriya, domin za ka koma cikin yunwa ne. Ka yi jawur da kai ka koma wa ƙiƙirin. A'a, wa ke son yunwa? Duk ku tambayi waɗanda suke karatu ƙasar, suna yin bakin yin su. An taimaki addini, an taimaki al'umma, an yi abin da ya kamata a yi. Amma idan aka zo ba a faɗin alkhairinsu, ba a faɗin falalarsu, sai zagi, sai cin mutunci, yadda ka san ba su taɓa yin alheri ba. Ba zuciya mai kyau ba ce wadda take taƙaita a wurin faɗin sharrin mutane kadai, ba zuciya mai kyau ba ce. Idan kowa aka ce ranar lahira za a aje alherin shi a auna sharrinsa, waye cikin mu zai sha? A aje alherinsa gefe guda. Shi yasa Allah adili ne, zai auna alherin ka ne da sharrin ka, wanda ya rinjaye a can za a kai mutum. Yanzu kai tsakaninka da Allah, da alherin Saudiya da sharrin Saudiya ne fi yawa? Tsakani ga Allah, mafi yawa masu yaɗa propaganda a ƙi Saudiya ɗin nan fa 'yan Shi'a ne da 'yan biɗa, kuma waɗanda suke 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a su je Saudiya a yi musu riga, a yi musu wando, kuma su dawo su zagi Saudiya. Ka je ka gani, Wannan rikicin da ake yi, ƙasar Saudiya ta fidda sanarwa cewa duka mahajjatan Iran daga yau sun dawo nauyin Saudiya. Saudiya ta ɗauke nauyinsu, hotel ba su ƙara biya, sannan ba za a je, za su zauna ƙarƙashin ci da sha da kula da komi na Saudiya har sai an gama wannan yaƙin, kar su tafi hanya wani haɗari ya same su, duk da gabar da ke tsakani. Ba haka aka yi ba, ga abu a fili, amma ana faɗin wannan? Ba a faɗi. Ba a faɗi. Abin da ake faɗa kawai sharrinsu. To ya kamata a riƙa yin adalci. Ni ban yi karatu a ƙasar Saudiya ba, amma ‘yan uwana masu da'awa sun yi kamar ni ne na yi, ina kuma godiya ga Allah don ina amfana da su. Kuma wannan falala da suka yi mana ba mu iya wa kanmu, ba mu iyawa, ba mu da masu arzikin da za su iya ɗaukan nauyin mutum ya wannan karatun, ba mu da shi, ba mu taɓa ganin wanda ya gwada ba. Mutum ya yi abin da baka iyawa ba kana zaginsa saboda son zuciya. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da nake ji muku tsoro bayan na koma ga Allah, yake cewa ma yuftahu alaikum min zaharatid dunya, abin da za a buɗe muku na jin daɗin duniya, wa zinataha, da kyalekyalenta. Annabi ya ce buɗe muku jin daɗin duniya da kyalekyalenta bayan bana nan, Annabi ya ce haɗari. Annabi ya ce ba na ji muku tsoron talauci bayan bana nan, amma ina jin tsoron a bulbulo muku dukiya. Kowa ya zama mai kuɗi, kowa ya zama alhajin birni. Malam, idan kuɗi ya yawa a hannun mutane dole a samu lalacewa. Wannan ka'ida ce. Idan kuɗi ya yawa, waɗannan Larabawa da kake gani, daga cikin jarabawar da suka samu, arziki da Allah ya ba su ya wuce yadda kake zato. Allah ya ba su arziki. Yanzu idan ka je yara a Saudiya kana karanta musu allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, sai dai kawai su yarda domin alqur'ani ne, amma ju'u da kake magana sai dai garinku. A shi bai taba ganin ju'u ba, bai ma san hanyar ju'u ba. Kai ne ɗan gidan ju'u, ko ba haka ba? A kai ka fito da gidan ju'u, amma shi bai san ju'u ba. Yaron dai da ke rayuwa yanzu a Saudiya, malam, bai san ju'u ba. Mu da muka je aikin hajjin bana mun gani, malam, abinci mu ci mu ƙoshi mu zuba a bola saboda ba mai ci. Wallahi lazim, mu ci mu ƙoshi mu bari mu zuba a bola, madara a zuba a bola, yogurt a zuba a bola, ruwa a zuba a bola, abubuwa da yawa a tattara a zuba a bola. Kaji ba a magana, wa ke cin kaji? Ai nan ne kake sha'awar kaza saboda ai gidan ju'u kake. Ba cikin yunwa muke ba? Har gori ake mutane akan kaza. Me kaza a can wurin? Ba a taɓa kawo abinci ba ba kaza. Ban taɓa gani ba abinci ba kaza, bai yiwuwa. Don haka ka je ka samu yaro ko ɗan Najeriya da ya girma a Saudiya, ka ce mai allazi a ta'amahum min ju'in, sai dai ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya tambaye shi mai ju'u, bai santa ba. Shi yasa mutanen ƙasar suke son shugabannin. Ba yunwa, ba kishirwa, babu talauci, ba wahala, babu rashin magani gwargwado. Don haka ana yin bakin wato abin da mutane ba su gane ba, shugabancin Abubakar Siddiqu fa ya riga ya taho, zai dawo ba. Kar ka tsammanin za a iya samun wani mutum irin Abubakar, kana yaudara kanka ne. Ba za fa a taɓa samun irin Umar ɗan Khattabi ba, ba za a taɓa samun irin Umar ba, ya riga ya tafi. Umar ɗin guda ɗaya ne, an yi an gama. Ba a taɓa samun irin Usman ba, a samu ba, sun wuce. Idan mutum yana so sai shugaban ƙasarsa ko gwamnansa ya zama irin Umar, malam, ba wahalalle irinka. Kuma ka je ai da ku muka karanta tarihi, a gwamnatin musuluncin ma ba a yin zalunci, ana yi. Nawa muka karanta da ku a gwamnatin musuluncin ma, ko da gwamnatin musulunci ake, sai fori ya koka, sai ya ga inda ba a yi mashi ba. Amma idan ana kwatantawa, a yadda ana me, ana kwatantawa, wannan daga cikin abin da zai sa Allah ya kawo muku ci gaba. A bulbulo arziki ya zama ba talauci, jarabawa ne. Wannan Dubai da kake gani garin musulmai ne tsantsa.
Amma iskancin da ake a Dubai da shegantaka, tunda an ci an ƙoshi, ɗan adam in ya ci ya ƙoshi sai shegantaka, sai tsiya da tsula tsiya. Ba ya ƙoshi ba, ka taɓa ganin mayunwaci na tsula tsiya? A zaune yake a natse. Ya kuma haka ba? Yawa. Ai ba ya da lafiyar da zai tsula tsiyar. Amma idan mutum ya ƙoshi, ka duba 'yan matan Laraba wannan na Saudiyan ne, na Dubai, mace za ka gani kamar godiya a tsaye. Gingimemiya ta ci ta ƙoshi, sandanemiya a tsaye, kuma ba miji. Kai ka san akwai kes, akwai matsala. Saboda aurensu abu uku sai sun lura da shi. Suna lura da kafa'a, suna lura da wadata da wasu ba dai abubuwa. Da wuya ta auri wanda yake kamar family status ɗin shi, matsayin shi bai kai ta ba. An lura yau wajen kabila ta babban kabila suna kula da wannan su. Gara ta haƙura haka. Eh, suna da wannan faɗin ran. Sannan kuma sai akwai wanda za a ɗan ji daɗi. Wahala ai ba mai son ta. Ko? To bari wanda bai saba da ita ba. Kai da ka saba da wahala, ka fita a wahala baka so ka koma. Ina ga wanda bai santa ba. An lura? Don haka jin daɗi, a zazzaga muku jin daɗi. Yanzu da za a ce Najeriya a sake mana jin daɗi, kowa na walwala, to kuma wata tsiyar za ta tsoro. Wani dama ba mumini ba ne, talauci ne. An lura? Yawa. Eh, a ba mumini ba ne, talauci ne, ba ya da kuɗin da zai tsula tsiyan ne, kawai sai ya imani, kawai sai ya zaune. To amma yanzu dama ta buɗe. Yanzu ba muna ganin 'yan siyasar nan ba, ko ba haka ba, sun yadda suke facaka, suna yadda suka ga dama. Da za a ɗauko ɗaya daga cikin mu a kai shi cikinsu, malamin ba sa'a ba sai ya fi su tsula tsiya. Sai in Allah ya tsare. Yanzu ba matasa ke hankora a ba su ba, matasa, jam'iyyar matasa, tafiyar matasa, ku yi kuskure ku ba su ƙasar ku gani, jikin ku zai gaya muku. Ba su iyawa. Me wane ne zai iya? Sai tsoron Allah. Idan cikin matasa an sami mai tsoron Allah, to alhamdulillah. Idan cikin dattawa an sami mai tsoron Allah, alhamdulillah. Abinda jagoranci yake so, mutumin da yake jin tsoron Allah. An lura? Mun ga shugabancin matashi mai tsoron Allah. Wannan abin nan Ibn Amir, Sa'id ibn Amir Al-Jumahi, mun karanta da ku, dan shekara 20 da ɗori. Ko ba haka ba? Mun ga shugabancin dattawa amma masu tsoron Allah, kowane ya ba da fa'ida. Don haka tsoron Allah ake nema. A wani lokaci idan Allah ya barka a matalauci, ka gode wa Allah. Idan Allah ya barka a talakanka, wallahi ka gode wa Allah. Allah yana buɗa maka zaka lalace, sai ya barka haka. Kai ta complain, kai ta complain, alhali Allah yana son ka shiga aljanna ne. Annabi ya ce ina jin tsoro a bayana a buɗe muku duniya da ƙyale-ƙyalenta. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri shi ma ya samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce inna duniya hulwatun khadira. Duniya wani wuri ne mai kyawu, kore shar, wa inna Allaha mustakhlifakum fiha. Allah zai jaraba ku a ciki. Allah zai shugabantar da ku, Allah zai bar ku da duniyar ku ya gani, fa yanzura kaifa ta'malu, ya ga ya za ku. Allah ya ba ku dama, ga intanet, ga abinci, ga gine-gine, ga jiragen sama, ga wannan ga wancan. Fa yastakhlifakum fiha, ya shugabantar da ku a duniya, fa yanzura kaifa ta'malu, Allah ya ga yadda za ku yi. Ana zaune lafiya, wani ya je ɗauki bom ya jefa musu. Dan adam ai ba ƙaramin mugu ba ne. Ana zaune lafiya ya jefa musu bom.